وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi namu na littafin na karatun littafin Sahihul Bukhari, wadda Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Bardizba al-Bukhari al-Ju'fi ya wallafa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa. Wadda babanmu malaminmu Malam Muhammad Saleh kwalle-kwalle yake yi gabatarwa cikin sakankanin wannan lokaci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki rayuwansa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa, ya alkinta bayansa, ya sa abin da ya samu gwajar Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala ya fi abin da ya bari a wannan duniya ɗin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai ladaddaki na wannan karatuttukan inda muke daidai zuwa cikin kabarinsa. Inda muka yi ba daidai ba, muna roƙon Ubangiji ta'ala ya dacar da mu, ya ba mu ikon gyarawa a rayuwarmu na gaba. Idan ban manta ba, a mako da ya gabata mun yi darasi na bakwai ko? Wannan shine darasi na takwas insha Allahu ta'ala. Kuma za mu tashi akan babi na 19 kenan. Za mu tashi akan babi na 19 a cikin kitabi na shida, shine Kitabul Haid. Insha Allahu ta'ala mun tsaya a ƙarshen babi da ke magana akan babun mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, wadda a ƙarƙashin wannan babin Imam al-Bukhari yana bayani ne dangane da wata ka'ida. Ka'idar shine dukkan jini da ya zo ga mace, dukkan wani jini da mace ta yi, to matuƙar ba a san dalilin wannan jinin ba, akan ɗaukansa jinin al'ada ne har sai lokaci da aka san dalili da ya kawo wannan jini ɗin. Mafu? To wannan shine za ku ga Ahmad ibn Abdulsalam ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi shi ma ya ba da wannan fatawa ɗin a cikin littafinsa Majmu'at Fatawa, yake cewa dukkan wani jini da mace za ta yi, matuƙar ba a san dalilin zuwar wannan jinin ba, ana ɗaukansa jinin al'ada ne har sai lokaci da dalili ya bayyana cewa ba jinin al'ada ba ne. Jama'a muna ganewa? Shi yasa malamai ma suke ba da fatawa da irin wannan akan irin ababe da ke faruwa na family plan da sauransu. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya dace da mu. Na'am, za mu tashi akan babu kaifa tuhillu al-ha'idu bil Hajj wal umra. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana arziki da ikhlasi a yayin karatu, ya yi mana ikhlasi a bayan karasa karatu, ya mana arziki da ikhlasi a lokaci da muka zo aiki, innahu waliyu zalika wal qadir alai. Sai bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب كيف تهل الحائض بالحج والعمرة. حدثنا يحيى بن بكير قال: حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة قالت: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، فمنا من أهل بعمرة ومنا من أهل بحج، فقدمنا مكة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحرم بعمرة ولم يهد فليحلل، ومن أحرم بعمرة وأهدى فلا يحل حتى يحل بنحر هديه، ومن أهل بحج فليتم حجه. قالت: فحلت، فلم أزل حائضا حتى كان يوم عرفة، ولم أهلل إلا بعمرة، فأمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أنقض رأسي وامتشط وأهل بحج.
Wa amtashida.
وأمتشط وأهل بحج وأترك العمرة، ففعلت ذلك حتى قضيت حجي. فبعث معي عبد الرحمن بن عوف بن أبي بكر وأمرني أن أعتمر مكان عمرتي من التنعيم.
To wannan hadisi da muka karanta, kamar mun karanta sashinsa a darasinmu na baya. Sai dai kawai fashin baki ne tare da kuma karin wani sabon isnadi a cikin wannan babi ɗin. Malam ya ce babu kaifa tuhillul ha'idu. Babin nan zai karantar da mu yadda mace mai haila za ta yi wato niyya bil hajji na aikin hajjinta wal umrati da umra. Halla ya hillu ihlalan shine wato ɗaga murya idan mutum zai yi aikin haji. Muna sane da cewa a lokacin aikin haji ana bayyana niyya. Ina fatar mun gane. Za ka ce labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma umratan wa hajja, labbaik Allahumma hajjan wa umratan. Ina fatar mun gane ko? To wannan shine ake ce da shi ihlali. Shi yasa ma talbiya ake ce da shi, wato mutum sai yayi ihlali, ma'ana talbiya shine raf'u saut, daga sauti a lokacin da ake wato ambaton Allah subhanahu wata'ala da amsa kiransa a aikin haji. Malam ya ce haddasana Yahya bin Bukair qala haddasana Laysu, yana nufin Laysu bin Sa'ad, an Uqailin an ibn Shihab an Urwata bin Zubair an Aishata an Urwata daga Urwata, wato Urwatu bin Zubair bin al-Awwam, an Aishata daga Nana Aisha, Allah kara mata yadda da sauran sahabbai gaba ɗaya. Qalat, Nana Aisha Allah kara mata yadda ta ce, to mu ci gaba ko mu na'am, za mu iya ci gaba in akwai wuta ga wasu. Na'am. Nakif au nawasil. To mu jira a kunna a kawo wutan ko? Na'am. Aiwa. To in akwai mai a generator sai a tada mana generator. Allah kawo mana canji a ƙasar nan. Na'am. Yana daga cikin jarabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake jarabtar bawa, Allah ya jarabe shi da ɗauke wuta. Wuta idan ta mutu ita ma jarabawa ce. Hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, ana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana, sai fitila, kun san lokacin babu wannan Wuta na ka'araba ɗin nan. Ana zaune tare da Annabi kawai sai wuta, sai iska ya buge, sai iska ya hure wuta. Iska na hure wutan kawai sai ta ji Annabi yana istirja'i. Annabi yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sai ta ce, ya Rasulallah, wannan ma yana daga cikin masifa ne? Mun gane ba? Idan kaga Qur'ani ya kirayi duk masifa da ya same ka kai istirja'i. Allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka sai ta ce wannan kan masifa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ma yasu'ul muslim, duk abun da zai munana wa musulmi rai ya ji ba daɗi, to sunansa masifa. Jama'a muna ganewa? Eh, to wannan ita ma masifa ce, tana daga cikin babin masifa. Amma mu yanzu muna ganin ta normal ne saboda Allah ya sa mun tashi a cikin condition da ba daɗi. Haka ne ba? Yanzu inda a wasu ƙasashe ne na ƙasashen waje, idan mutum Allah ya sa aka haife shi a can, da a can aka yi halittar mu, in aka ɗauke wannan rotan sai mun fara tunani, anya babu wata matsala a ƙasa kuwa? Don wani tun da aka haife shi har ya bar duniya ba zai wuce sau ɗaya ko sau biyu ya ga aka ɗauke wuta ba. Kun gane? To wannan shine, kaga wani masifan shi ma sassauta wani masifan yake yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana sassauci. Ina ga saboda amfanuwa da lokaci, tunda akwai ɗan haske, in akwai wanda suke iya kallon littafi da wannan hasken sai mu yi karatu ba? Ana iya kallo? To ina ga nuwasil kawai. A ba masala insha Allah Alaji, da ɗan sauran da ɗan sauran yanzu muka ci rabi insha Allah. Yanzu muka ci rabi ko? Yawa, 35 kenan. Eh, insha Allah 70 ne. Amin amin. Amin amin. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sawa rayuwar namu gaba ɗaya albarka. Eh, to mu ci gaba ba? To malam yake cewa haddasana Yahya bin Bukairin. Yahya bin Bukairin qala, ya ce haddasana Laysu an Uqailin an Ibn Shihab an Urwata an Aishata qalat kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi hajjatil wada. Kana iya cewa fi hijjatil wada, eh, da yi wa kasra ko da yi mata fataha. Walillahi ala nasi hajjul baiti ko hijjul baiti, a kira'a ya halatta. To shine mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, injina na Aisha, fi hajjatil wada, a hajjin bankwana. Faminna man ahalla bi umratin, daga cikin mu akwai wanda yayi niyya na umra. Wa minna man ahalla bi hajjin, daga cikin mu akwai wanda yayi niyya na aikin haji. Faqadimna Makkata, sai muka shigo garin Makka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ahrama bi umratin, wanda yayi harami, ya ɗau harami, yayi niyya da aikin umra, walam yuhdi, amma bai taho da hadayansa ba, falyuhlil, to ya warware. Ina fatar mun gane, ya warware ihraminsa a kafin lokacin kwanakin aikin haji. Wa man ahrama bi umratin, wanda kuwa yayi niyya da umra, wa ahda, sanar ya koro hadayansa, fala yuhillu, to kar ya warware, hatta yuhilla bi nahari hadaihi, sai ya koro wato dabba na hadayansa. Wa man ahalla bi hajjin, wanda kuwa yayi niyyar aikin haji, falyutimma hajjahu, to ya cika aikin hajjinsa. Kar ku manta mun yi bayani a baya, a hadisin baya, wannan kamar fashin bakin yana baya. To mahallu shahid dai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho da Nana Aisha aikin haji na wato hajjatul wada. To.
To sai Nana Aisha ta ce, qalat, sai ta ce, fahittu, sai na yi jini, ma'ana sai jinin al'ada ya zo mini. Falam azal ha'idan, ban gushe ba ina cikin wannan yanayi na haida, hatta kana yawmu Arafa, har ranan Arafa. Walam uhlil illa bi umratin, kuma ban yi niyya ba, ban yi niyya ba sai dai niyyar umra kawai, ma'ana ban ɗauki ban riga da na ɗau aikin haji ba, sai dai umra ce kawai. Fa amarani annabiyu sallallahu alaihi wa sallama an anquda ra'asi, annabi sai ya umurce ni in warware kison kaina, wa amtashida, in sassefe kaina, wa uhilla bi hajjin, in yi niyyar aikin haji a lokacin da wato kwanakin aikin haji ya zo. Wa atrukal umrata, in bar wannan umra din. Fa fa'altu zalika, sai na aikata haka, hatta qadaitu hajji, har sai da na kammala aikin haji na. Fa ba'asa ma'i Abdurrahman, sai aika Abdurrahman bin Abi Bakr as-Siddiq tare da ni. Wa amarani an a'tamira makana umrati, sai umurce ni in je in yi niyan aikin umra a madadin wannan umran tawa da ta ɓaci, minat Tan'im, daga wato Tan'im. Mun gane ko? Tan'im shine can bayan Makka, mun yi bayani a ina ne Tan'im. A wancan riwaya da muka samu a baya, kun ga mun yi magana akan sarifa, mun yi magana akan muhassab, mun yi magana kuma akan Tan'im. Ina fatar mun gane ko? To a wannan hadisi din abun da za mu kalla, abu na farko, shi jini da ya zo mata bai hana ta yin aikin haji ba, bai hana ta ta gabatar da aikin hajinta ba, sai dai kawai ɗawafi, kamar yadda muka karanta a baya, ɗawafi ne kawai ba za ta yi ba. Annabi ya ce, if ali ma yaf'alul Hajj ghaira annaki la tatufi bil bait. Zaki duk abun da mai aikin haji yake, sai dai kawai ba za ki ɗawafi a ɗakin Ka'aba ba. Sa'annar abu na biyu da za mu fahimta, daga yaushe Nana Aisha ta fara wannan jinin? Ta fara jini ne daga lokaci da suka taso zuwa garin Makka. Jinin ko bai ɗauke ba har zuwa daren sai ranar Arafa. Ina fatar mun gane. To kenar kaga a nan masu cewa jini baya wuce kwana 4 ko kwana 7, kamar yadda malamai suke cewa baya wuce kwana 7. To kaga malaman da suka tafi na jumhurul fuqaha da suka tafi akan cewa jini yana iya kwana 15, to irin waɗannan hadisan suka gani suka kafa hujja da shi. Jama'a muna ganewa? To a wannan mas'ala ɗin gaskiya ni a fahimta ta nafi karkata akan waɗanda suke ganin cewa akwai yiwuwar jinin mace fi kwana 7. Akwai waɗanda suka sai kawai jinin mace baya wuce kwana 4. Akwai wanda suka sai jinin mace baya wuce kwana 7. Fi aghlabi fi kai a cikin mafiya yawar maganganun malamai ma sun tafi ne akan kwana 7 ɗin. Mun gane ba? Musamman kamar malaman Hanabila sun tafi ne akan wato sab'ata ayyam. Sa'annar a cikin wannan hadisin har yanzu ya nuna mana cewa a sai mace mai aikin haji da umra, idan jini ya zo mata ga yadda za ta yi, za ta yi duk abin da ya kamata a ce ta yi, sai dai kawai ba za ta yi ɗawafi ba. Duk abin da ya kamata mai aikin haji ya yi za ta yi, sai dai ɗawafi ne kawai a ɗakin Ka'aba ba za ta yi ba. Ragowar zance dangane da wato aikin haji da kuka ji bayanin ya zo a ɗan dunkule a cikin wannan hadisin, insha Allahu ta'ala idan muka je Kitabul Hajj a can gaba To za mu samu fashin bakinsa sosai insha Allah. Muna roƙon Allah ya fahimtar da mu. Na'am.
باب إقبال المحيض وإدباره. وكنا نساء يبعثن إلى عائشة بالدرجة.
Wa kunna nisa.
نعم، وكنا نساء يبعثن إلى عائشة بالدرجة فيها الكرسف، فيه الصفرة، فتقول: لا تعجلن حتى ترين القصة البيضاء، تريد بذلك الطهر من الحيض. وبلغ ابنة زيد بن ثابت أن نساء يدعون بالمصابيح من جوف الليل ينظرن إلى الطهر، فقالت: ما كان النساء يصنعن هذا، وعابت عليهن. حدثنا عبد الله بن محمد قال: حدثنا سفيان عن هشام عن أبيه عن عائشة أن فاطمة بنت أبي حبيش كانت تستحاض، فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ذلك عرق وليست بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة، نعم، وإذا أدبرت فاغتسلي وصلي.
Fasa'alati. Jamil. Babun, malam ya ce babin nan zai karantar da mu iqbalil mahidi, fuskantowar jinin al'ada, wa idbarihi, da kuma juyawansa, ma'ana zuwar jini da ɗaukewansa. To shin idan jini ya zo, shin mace za ta yi sallah ko ba za ta yi ba? Idan mace in jini ya zo, mace za ta yi sallah ko ba za ta yi ba? Sa'annar kuma menene alamun ɗaukewar wannan jinin idan ya ɗauke? Wannan shine abin da babin zai karantar da mu. Mafu? Wa kunna nisa'un, mata sun kasance, ya ba'asna ila Aishata, suna aikawa zuwa ga Nana Aisha. Me suke aikawa? Suna aika bidurjati ko bidirjati, bi kasril dal, haka yafi dacewa, bidirjati, jam'insa sai ya zame adraju. Mun gane ba? Eh, addirjatu haka yafi dacewa, ba durjatu ba. To suna tura addirja, shine wato kunzugu, amma asalin kalmar dirja shine abin da ya kasance wato yana ɗauke da auduga a cikin shi. Kamar wani abu da za su sa wannan audugan a ciki, sai su tura wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, fiha qursufun, a ciki akwai auduga, fihi sufratun, a jikin audugan kuwa akwai alaman sufratun, wani ruwa fasi-fasi da ya fito daga jikinsu. Sai su nuna mata su ce, to ki duba mana, shin wannan kan jini ne ko alama ne na sarki? Fatakulu, sai na Aisha ta ce, la ta'ajalna, kar ku yi gaggawa, hatta taraina alqassata albayda, har sai kun ga farin ruwa, ma'ana sai kun ga qassatal bayda, wannan ruwa da yake fari sol din. Turidu bidhalika tuhura, tana nufin wato idan kuka ga qassatul bayda, to mace ta sarkaka min almahida, daga hailanta. To wannan shine hadisi mu'allaki guda ɗaya. To hadisi na biyu da Imam al-Bukhari ya kafa hujja da shi, ya ce wa balagabnata Zaidin bin Thabitin, labari ya iski ɗiya daga cikin ‘'ya'yayen Zaidu bin Thabit, ‘'ya'ya daga cikin ‘'ya'yayen Zaidu bin Thabit. To wace ce ita? Kaga nan ba a ambata mana ita ba. Mun gane ko? To malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce shi Zaidu bin Thabit yana da ‘'yan mata, yaran mata, mafi shahara daga cikinsu guda uku ce, guda uku ne. Akwai Hassana, akwai Amratu, Sanar kuma akwai Ummu Kulthum. To amma da Hassana da Amratu dukansu ba su da riwaya, babu wani riwaya da aka samu ingantacce sun rawaito, babu, ba su da riwaya. Amma Ummu Kulthum an samu tana da riwayu. Ina fatar mun gane. Don haka ne ma a cikin wasu asar ɗin ake nasabta wannan magana ɗin zuwa ga ita Ummu Kulsum. Sai a ce wa balaga Ummu Kulsum ibnatu Zaid bin Harisa bin Sabit. Mun gane ba? To kenar kaga Ummu Kulsum ita ce matan Salim, matan Salim bin Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala an, bin Umar bin Abdullahi bin Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala an, shine Salim Maula Ibn Umar kenan. Muna ganewa? Yawa, idan ka koma tarihi wannan shine abin da zaka samu. Muna tare? To shine ma'anar, don a ka'ida shine idan aka samu mubham, in aka samu a sanadin hadisi aka samu ibhami, wannan ɗin in ba a san waye ne a cikin wannan sanadin ba, yana iya kawo wa hadisi rauni. Kun gane? Duk da ka'idar Imamul Bukhari a wannan littafin, hadisai mu'allaqat da yake kawowa ba sharadi ba ne sai ya kawo su da isnadi, domin hadisai mu'allaqat ba sa daga cikin sharaɗin Sahih Bukhari, ba sa daga cikin hadisan Sahih Bukhari. To ita ce sai mu ce a nan ibnata Zaid bin Thabit ita ce Ummu Kulsum. Wanda yake da littafi sai rubuta ba? Saboda wannan sai ka je cikin shari'a za ka gan shi. Anna nisa'a, lallai iyaye mata, yad'una bil masabiha, suna ce a kawo masabih, fitilu, min jawfin laili, da daddare, yanzurna ila tuhur, suna duba shin sun sarkaka ko ba su sarkaka ba. Fakalat, sai ita a Ummu Kulsum sai ta ce, ma kana nisa'u yasna'na haza, mu dai ba mu san matan zamanin Annabi suna aikata haka ba. Wa abat alaihinna, sai ta aibata aikata haka a kawukansu, a gare su. Mun gane ko? To a wannan kaga yana nuna mana cewa kar mace ta kallafa wa kanta. Abinda kawai ake buƙata idan ta ji aljufuf, aljufuf shine ma'ana ta ji kofan jikinta inda jini ke fitowa ya bushe, alamar babu wani alamar jini tare da wannan gwajen. To in ta ji wannan bushewa ɗin, alamar sarki ne. Haka idan ta ga kassatul bayda, wannan farin ruwa ne sale yake fitowa daga jikinta, babu alamar kudura, gudaje-gudaje, babu alamar sufura, fasi-fasi, to kawai ta ɗauka cewa ta sarkaka. Muna ganewa? Idan mace ta ga farin ruwa ko ta ga jufuf, to ta sarkaka. Amma idan ta ga kasatul, ta ga wato sufura kamar yellow yellow haka nan, ko ta ga kudura, gudaje gudajen jini, ko sa'anar ta sa auduga a jikinta sai ta ga jini ya biyo, to a wannan lokaci akwai jini a tare da ita. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن هشام عن أبيه عن عائشة أن فاطمة بنت أبي حبيش كانت تستحاض. Nana Aisha, Allah kara mata yadda, ta ce lallai Fatimatu ‘yar Abi Hubaish kanat tustahadu, ta kasance tana yin jinin cuta. Fasa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, sai ta tambayi manzon Allah. Fakala, sai Annabi ya ce, zaliki irakun. Annabi ya ce wannan matsalar fashewar jijiya ne. Walaisat bil haida, amma ba haila ba ne. Fa iza aqbalatil haidatu, idan hailanki ya fuskanto, fada'i salata, sai ki ƙyale sallah.
Wa iza adbarat, idan ko ya juya, faghtasili, sai ki wanka, wa salli, sai ki sallah. Abu uku za mu faɗa a wannan hadisin. Abu na farko da aka ce Abdullahi bin Muhammad, kun ga wanda aka ambata a gaba, qala haddasani Sufyanu. Wani Sufyanu ne wannan? Wani yana ce Sufyanu Sawari, ba Sufyanu Sawari ba ne, domin mu Abdullahi bin Muhammad bai rayu da Sufyanu Sawari ba. Ina fatar mun gane. Sufyanu Sawari ya girmi zamanin Abdullahi bin Muhammad. Don haka in ka jingina Abdullahi bin Muhammad zuwa ga Sufyanu Sawari, to hadisin ya samu inkiɗa'i. Kun gane ko? To don haka wannan Sufyanu bin Uyayna ne. Mun fahimta ko? To sai na biyu da aka ce an Hishamin an abihi, daga Hisham daga babansa. To wani Hisham ne wannan? Hisham bin Urwa? A'a, Hisham ad-Dustuwa'i. Hisham ad-Dustuwa'i shine wannan da yake cikin wannan sanadi din. To kenan abihi shine ad-Dustuwa'i din. Muna ganewa? Shine Hisham al-Dustuwa'i. An Aishata anna Fatimata bintu Abi Hubaysh kanat tustahadu فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ذلك إرق وليست بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة، وإذا أدبرت فاغتسلي وصلي. To anan sai mu ce mas'ala dangane da mace wanda ta samu jininta ya zo mata sai ya rikice. Rikicewar wannan jini da dalili ko wadda ba a san dalilin shi ba. Idan ba a san dalilin rikicewar jinin ba, kawai jininta ya ɗauke ne a haka, mafo? In jininta ya ɗauke ne, to a wannan lokaci ɗin za a hukunta mata jinin nan da yake tare da ita jinin al'ada ne. Ba ku gane ba? Ba ku gane ba? Mace ce tana cikin jini, sai jinin, ma'ana sai ta ga kwanaki 2, 3, 4, 5 bai ɗauke ba. To shin wannan jinin za a ce jinin al'ada ko za a ce jinin cuta? Malamai suna da maganganu har guda uku a kai. Wasu malamai suna ganin za ta yi istizhari. Idan jinin ya zo, da tana yin kwana 4 ko tana yin kwana 3, da ta yi kwananta 3 sai jinin bai ɗauke ba. Wasu malamai suna ganin cewa ta yi istizhari immediate effect, daga wannan ta ga jinin ya karu bai ɗauke ba, za ta yi istizharin kwana 3, za ta kara kwana 3. In tana yin kwana 3 sai ta kara kwana 3, ya zama kwana nawa? Ya zama kwana 6. Wasu malamai kamar Ibn Wahab yana ganin cewa ba za ta kara ba a lokacin har sai ta yi wankanta, ta yi sallanta. Wata mai karatowa idan jinin ya zo, sai ta yi kwana 3 sai jinin bai ɗauke ba, sai ta kara masa kwana 3. Kuna ganewa? Sai ta kara masa kwana 3, kaga ta yi 6. Idan bai ɗauke ba sai ta yi wankanta kawai. Wasu kuwa suka ce a'a, ba za ta yi wanka ba, sai ta yi istizhari har yanzu. Ma'ana ta sake kara kwana 3, ga 6 ga 3 ya zama nawa? 9. Sai ta kara mai kwana 3. Idan bai ɗauke ba, shikenan a fahimtar Ibn Wahab za ta yi wanka, a fahimtar wasu malamai za ta sake yin istizharin kwana 3. Idan ta kara kwana 3 akan taran nan ya zama kwana nawa? Kwana 12. Idan jinin ya ɗauke sai ta yi wanka, idan bai ɗauke ba sai ta sake kara mai kwana 3. Ya zama kwana nawa? Kwana 15. Idan ya karu akan 15 to istihaba ne. Yanzu kun gane?
To sai a ɗauke shi a matsayin wato jinin istihaba, shine wato jinin cuta kenan. To amma idan ta yi kwana 3, sai ta yi istizharin kwana 3, sai ya ɗauke bayan ko cikin kwanaki 3 da ta zo za ta yi mai istizhari. Kamar ta kara mai kwana 3, ko da ta yi kwana ɗaya, biyu, a wannan a cikin ukun kenan sai jinin ya ɗauke, sai ta yi wankanta kawai. Muna ganewa? To idan kuwa mace ce bata san dalilin rikicewar jininta ba, amma sai jinin ya zo, da jinin ya zo sai tana iya gane jinin ta fuskokin launinsa da kuma warinsa, kamar yadda hadisi ya zo. To a nan ita ba za ta yi istizhari ba. Allah ya sa kuna fahimta ta. Ta yi kwana 3, sai a kwana na hudun jini bai ɗauke ba, amma sai ta ga akwai bambanci tsakanin jininta na kwana ukun baya da kuma na wannan karin da ta yi. Wancan jini na baya jini ne baki, domin Annabi ya ce damul haidi damun aswadun yu'raf, jinin haila jini ne baki, haka ake gane shi. Sa'annar jinin kuma yana clotting, yana daskarewa. Mun gane? Idan jinin al'ada ya sauka, to daskarewa yake yi. Idan jinin cuta ya sauka, shi ko a daskare yake zuwa, amma in ya sauka bajewa yake yi. Muna ganewa? To sa'annar jinin cuta idan ya zo, shi bayi da wari sosai, karni ne gare shi. Sanar shi kuwa jinin al'ada yana da wari. Sannan jinin cuta mafiya yawa baya, mace ba ta ji a maranta lokaci da zai gangaro, amma shi jinin al'ada idan zai taho, mace za ta ji kamar a ƙarƙashin maranta, tunda kamar elastic abu ne haka, za ta ji kamar yana ɗan buɗuwa, kamar yana rufuwa, musamman ma idan mace tana da wato case da wato infection. Ina fatar mun gane ko? To za ta ji alamar sign na cewa wannan jinin zai zo mata. To idan mace tana iya bambance tsakanin jinin nan da wancan jinin, to sai ta ɗauka kwanaki ukun nan jini ne na al'adanta. Wannan da ya karu kuwa ya zo jini daban, to shi kuma jinin cuta ne. Muna ganewa? Kaga babu istizhari kenan. Sai mas'ala ta uku. Mas'ala ta uku, idan mace ta yi wani abu wanda jininta ya rikice, tana sane da dalilin rikicewar wannan jinin. Kamar misali yanzu za ka samu mata suna shan ƙwayoyin magunguna na planning, haka ne? Ko suna saka roba a jikinsu. To wadda wannan yake canza musu zuwan jininsu, ko ya zo over ko ya ragu, ko kuma ya zamanto yana fluctuating. Wani sa'in ya zo da yawa, wani sa'in ya zo kaɗan, wani sa'in kuma ya yi kaman zai zo sai ya ɗauke. Muna ganewa? To idan jinin ya zo sai ya rikice, sai mace ta gagara ganewa, da tana yin al'adar kwana 3 sai jinin sai ya karu sama da kwana 3. To a wannan lokaci idan tana iya bambance jininta, sai ta bambance shi, kwanaki ukun nan shine kwanakin al'adata. Kwanakin nan kuwa da ya karu, to wannan ba al'adata ba ce. Ina fatar mun gane. Idan jinin ya zo mata tare da ta san domin wannan maganin ne, to za ta tafi akan kwanakin al'adanta ne kawai. Muna ganewa? Shine umkuthi qadara ayyami haidatuki, ki zauna gurgudun kwanakin hailanki. Idan wato jinin ya zo a wannan lokaci ɗin, sai ki zauna gurgudun kwanakin al'adanki. Idan kwanakin ya wuce, sanar sai ki yi wanka ki sallah.
Jama'a, mun gane? Wannan mas'ala fa mas'ala ce mai rikitarwa, saboda yana daga ciki yanzu abin da yake bawa musamman malamai wahala, irin magunguna da mata ke sha, kuma mace ba za ta tambaye ka ba lokacin da za ta sha maganin, sai lokacin da ta gama sha kawai sai ta in jinin ya rikice sai ta dinga baka pressure da shi. Allah gafarta mana. Na'am.
باب لا تقضي الحائض الصلاة. وقال جابر وأبو سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم: تدع الصلاة. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حمام قال حدثنا قتادة قال حدثتني معاذة أن امرأة قالت لعائشة: أتجزي إحدانا صلاتها إذا طهرت؟ فقالت: أحرورية أنت؟ كنا نحيض مع النبي صلى الله عليه وسلم فلا يأمرنا به، أو قالت: فلا نفعله.
Na'am. Babun babin nan na 12 zai karantar da mu la taqdil ha'idu salata, mace mai haila ba ta biyan sallah. Amma mun karanta a baya ba za taqdi siyam ko za ta biya azumi, amma ba za ta biya sallah ba. Wa qala Jabiru bin Abdullah, Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah kara masa yadda, daga cikin sahabban manzon Allah, wa Abu Sa'idin, da Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Abu Sa'id yana daga cikin fuqaha'us sahaba waɗanda su ne mutum biyar da suka fi haddar hadisan manzon Allah. Anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, sun karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, la tada'u salata, mace za ta bar sallah a lokacin da jini yake zuwa mata. Mun gane ko? Lokacin da jini ya zo wa mace to za ta bar sallah, tada'u sala, za ta bar sallah. Kun gane maganan nan? Haddasana Musa bin Ismail, Musa bin Ismail wato At-Tabuzaki kenan. Qala haddathana Hammam, Hammam bin Sari. Qala haddathana Qatada, shine Qatada bin Di'ama bin Qatada As-Sadusi. Qala haddathatni Mu'azatu, Mu'azatu ta bani labari annamra'atan, wata mace. Anan an ce wata mace, kaga ba ambata wace mace bace. Wannan matan kalat li Aishata, ta faɗa wa Nana Aisha uwar mummunai, a tajzi'i ihdana salataha iza dahurat? To shin sallar ɗayar mu za ta wadatar da ita idan ta samu sarki, ma'ana ba sai ta biya na baya ba? Mun gane maganan nan? A tajzi ana iya karantawa bi dhammi, sai a ce a tujzi, a tujzi'u. Mun gane ko? Faqalat, sai Nana Aisha tace, a haruriyatun anti? Ke kam a haruriya, ke kan yar Harura ce? Harura sunar wani ƙauye ne tsakanin shi da Iraq. A tsakanin shi da Iraki mil 2 ne kawai. Ita ƙauyen ana kiransu Harura. To me yasa Nana Aisha ta tambaye ta, ke kan ‘yar Harura ce? Malamai sun tattauna, shin a Harura ana nufin ita daga ƙauyen Haruran take, koko ana nufin a haruriyatun anti, ana nufin wato nisba ce zuwa ga wata ƙungiya da ta fito daga wannan ƙauye ɗin? Muna ganewa? Wannan shine magana mafi rinjayi, magana da malamai mafiya yawa suke kai. Harura sunar ƙauye ɗin. Khawarija sun fito ne daga ƙauyen Harura a zamanin Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Su ne suka yi fito na fito da mulkin Sayyidina Ali. Su ne Khawarijawa. Yana daga cikin mafi abunda Khawarija Suka yi ittifaki a kan shi daga akidunsu shine karɓar abun da ya zo dare daga Alkur'ani mai girma, waraddu gairuhu mutlaqan, da mayar da abun da yake ba daga Alkur'ani ba, amin alhadisi au min ghairi hadis, daga hadisi ne ziyada din ya zo ko ba daga hadisi ba. Allah ya sa kun gane. Yanzu a cikin ayoyin Alkur'ani ba yi magana akan mace za ta biya sallah ko ba za ta biya sallah ba. To shi yasa da Mu'aza ta yi wannan tambayar, ta ce, shin sallar ɗayanmu zai wadatu gare ta ba tare da sai ta biya na baya ba? To don me yasa haka? Sai na Aisha ta ce mata, a haruriyatin anti, ke kan yar kawarija ce, masu karɓar iya gundarin Kur'ani, ba sa karɓan abin da ya zo na kari a cikin hadisan manzon Allah. Kaga ‘yan kala kato kenan. Ina fatar mun gane. A sai kala kato sun samo asalin fahimtar su ma daga hawarija ne. Kuma shi ɗan hawarija idan wato ka karanta masa abu, in dai ba a Kur'ani ba ne, ba lallai ya karɓa ba. Mun gane maganan nan? To, mu dawo ma'anar Larabci. Malaman Larabci suka ce, a nan an ce a haruriyatun anti, an yi nasbansa zuwa ga wato ƙasar Harura, amma Imamul Karmani ya faɗi cewa idan nisba ce ana ce a harurawi, harurawi bitasbitil waw. Suka ce saboda idan ka ce harura'a, ba ƙarshensa kenan ya kasance da hamzatul maksura ba, ya zo da hamza ba, kamar as-sama'u, ba haka ba, kamar as-safra'u, haka ne, kamar albaida'u, kaga dukansu sun kare da hamza. Ina fatar mun gane. Suka ce to a ka'ida shine duk abun da ya kare da hamza, in za a masa nisba akwai ziyadar wawun. Idan ka ce kutubu, kana so ka jingina ta zuwa ga sama, littattafan da aka saukar daga sama, sai ka ce me? Kutubu samawi. Kaga as-samawi da wawun kenan. Idan bayda'u, sai ka ce baydawi, kaga ka sa masa wawun. Safra'u, sai ka ce safrawi. Gaida'u, sai ka ce gaidawi. Ina fatar mun gane. To kenan harura'u, tunda kauyen sunan kauyen Harura, suka ce ya kamata a ce harurawi. Amma Nana Aisha bata ce harurawi ba, sai ta ce a haruriyatin anti. Kun gane magana? A haruriyatin anti, ke kan yar Harura ce? To wannan shine tattaunawa ɗin. Suka ce to idan za a yi nisba zuwa ga khawarij ko zuwa ga Harura, wasu malaman lugha suka ce za a iya cewa haruriyun idan namiji ne, haruriyatun ta mace, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa radiyallahu ta'ala anha. Kuma ka san a gidan manzon Allah idan kana neman wanda take jin Larabci, babu gaba da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, babu gaba da ita, saboda wannan waken jahiliya din duka ta haddace. Ita ce ummul mu'minin, shi yasa 'yan Shi'a ba sa son ta. Allah ya gafarta musu, ya shiryar da su da mu baki ɗaya. To sai ta ce a haruriyatin anti, ke kam ‘yar Harura ce? Kunna nahidu, mu dai mun kasance muna haila ma annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin annabi.
Fala ya'muruna, baya umurtan mu, bihi, da mu biya sallah. Au kalat, ko cewa ta yi, fala naf'aluhu, mu ba ma biyan sallah. Au ɗin nan shakkun rawi ne, amma a riwaya, wani riwaya ya zo ba tare da wannan shakkan ba. To cikin wannan hadisin me za mu fahimta? Imam al-Bukhari ya yi babi ya ce babun la taqdi al-ha'idu salata, babin nan mace mai da yake karantar da mace mai haila ba za ta biya sallah ba, ba za ta biya sallah ba. To amma hadisin nan na baya kaga ba yana fassara cewa ba za ta biya sallar ba. Ina fatar mun gane. Yana maganan mace ba ta yin sallah kuma ba za ta biya wanda ya wuce ta ba. Muna tare? Sai kawo hadisin Jabir da Abu Sa'id wanda yake nuna cewa ba za ta yi sallah ba a lokaci da take cikin jini. Allah ya sa kun fahimta. Tada'us salata, za ta bar yin sallah a yaushe? A lokacin da take cikin al'ada ɗin. Amma hadisin nan da ya kawo kuwa na Nana Aisha, shi kuwa yana nuna, hadisin na nuna cewa sallan da ta bari ba za ta biya ba. Allah ya sa kun gane. To mu je.
باب النوم مع الحائض وهي في ثيابها. حدثنا سعيد بن حفص قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن زينب ابنة أبي سلمة حدثته أن أم سلمة قالت: حضت وأنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الخميلة، فانسللت فخرجت منها فأخذت ثياب حيضتي فلبستها، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنفست؟ قلت: نعم. فدعاني فأدخلني معه في الخميلة. قالت: وحدثتني أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبلها وهو صائم، وكنت أغتسل أنا والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد من الجنابة.
Jamil, kafin mu wuce babin da muka karanta, an ce anna imra'atan, wace mace ce wannan? Riwayan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wadda Shu'ba ya rawaito ya bayyana cewa lallai imra'atan din ita ce Mu'azata. Wannan Mu'azata wadda take da riwaya dai a wannan riwaya din ita ce ta yi wannan tambaya din. Ita ce Nana Aisha kuwa ta tambaye ta a haruriyatin anti, kamar yadda muka yi wannan bayani din a wasu shekaru 10 da baya lokaci da muke karatun littafin Umdatul Ahkam. Babun naumi ma'al ha'idi wa hiya fi thiyabiha. Babin nan da zai ke karantar da mu za a iya kwanciya a yi bacci tare da mace mai haida wa hiya fi thiyabiha, tana cikin tufafinta na al'ada. Babu abin da ya hana yin haka. Ina fatar mun gane. Mace ce ta sa kaya na al'adanta ko ta sa pad a jikinta tana al'ada, babu laifi za ta kwanta a gefenka, za ka iya kwanciya tare da ita ku yi bacci a gado guda, babu laifi. حدثنا سعيد بن حفص قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن زينب ابنة أبي سلمة حدثته أن أم سلمة قالت، أم سلمة ita ce Hindu. Ummu Salamata ta ba ta labari, kalat ta ce hittu, na yi jinin al'ada, wa ana ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama fil khamila, ni ko ina tare da annabi sallallahu alaihi wasallama fil khamilati, a cikin wato a mayafi, a cikin wato mayafi guda ko akan katifa guda ko a makwanci guda, muna tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin zani, cikin wato a mayafi guda. Fansalaltu, sai na zare kaina.
In salla yanzu, in salla mun yi bayanin hadisin nan a baya. Fa kharajtu, sai na fita, minha, daga cikin wannan khamila din. Fa akhastu thiyaba hidati, sai na ɗauki tufafi na al'adata. Falabistuha, sai na sa wannan tufafi din. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: anufisti? Sai Annabi ya ce, jini kika yi? Qultu na'am, sai na ce i. Fada'ani, sai Annabi ya kira ni. Fa adkhalani ma'ahu, sai shigar da ni, fil khamilati, a cikin wannan mayafin. Qalat Ummu Salamata, sai ta ce, wa haddathatni anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ta bani labari lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallama kana yuqabbiluha, ya kasance yana sumbatanta, wa huwa sa'imun, alhali Annabi yana da azumi. Wa kuntu agtasilu, ni ko na kasance ina yin wanka, ana wan nabiyu sallallahu alaihi wa sallama, da ni da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, min ina'in wahidin, daga akushi ɗaya, daga kwano ɗaya, min aljanabati, kuma wankan na janaba. To a wannan hadisin ina ji mun karanta duk darussa da suke cikin wannan hadisin. Mun faɗi cewa a nan cikin wannan hadisi ɗin darasi da za mu samu shine uwa ya halatta ta gaya wa ‘yarta mas'ala da yake shafan dukkan. Ina fatar mun gane ko? To kuskure ne mace ta ce wai mi ɗon semta mi yecca, min kam ba zan iya ba, ba daidai ba ne. Ina fatar mun gane. Idan kika tura mana yarinya a makarantar Islamiyya, idan ba a yi sa'ar akwai malamai mata a gujar ba, ba lallai ne malamin da ke karantar da ita fikihu ya yi mata fashin bakin wannan matsalar ba. Matsalar mace sai mace 'yar uwarta. Muna ganewa? A hadisin Nana Aisha dangane da Annabi ya sumbace ta yana da azumi, ai Nana Aisha ta kwaɓe mu, ta ce to waye ne fa ayyukum amliku irbahu min Rasulillah, waye ya fi manzon Allah kamewa daga sha'awarsa? Ko waye sha'awarsa tana iya juya shi, amma banda manzon Allah. Da sauran babi guda.
باب من أخذ ثياب الحيض سوى ثياب الطهر. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة قالت: بينا أنا مع النبي صلى الله عليه وسلم مضطجعة في خميلة حضت، فانسللت فأخذت ثياب حيضتي، فقال: أنفست؟ نعم، فقال: أنفست؟ فقلت: نعم. فدعاني فاضطجعت معه في الخميلة.
Jamil. Babu man ittakhadha siyabal haidi. Babin nan zai karantar da mu wanda ya riki tufafi na al'ada domin jinin al'ada, siwa siyaba tuhur, ba tufafi da take sakawa a lokacin tsarki ba. Ma'ana ya halatta a matarka a cikin kayakinta ka ware mata wani kaya ka bata wadda za ta dinga sai lokacin al'ada kawai za ta sa wannan kaya ne. Babu laifi wannan. Ina fatar mun gane. Amma mal illatu fi zalik, menene dalilin haka? A zamanin da babu irin waɗannan pad da sauransu da wadda iyayenmu mata yanzu suke yin amfani da shi. Muna ganewa? Yanzu kuma kaga akwai irin waɗannan. Babu laifi in ka ɗauki ka yi aiki da hadisin, duk da akwai pad ɗin, kamar yadda Ibnu Daqiq al-Aidi yake cewa baya hanawa idan aka samu, don ana magana akan wato kamar kwano na ƙarfe. Kwanon ƙarfe idan kare ya lallagi a ciki, shin za a wanke da turbaya ko ba za a wanke ba? Ibnu Daqiq al-Idi ya ce za a wanke da turbaya. Suka ce ai wancan domin kwarare ne ko kuma Kasake ne. Sai ce a'a, in dai har kuna ganin cewa idan kwanon ƙarfe ne ba za a wanke ba, to za ku sarayar da aiki da hadisan manzon Allah. Haka nan an masa tambaya dangane da wato wankewa da sabulu a madadin turbaya. Ya ce a ni ba na ganin cewa idan an yi da sabulu zai sarayar da turbaya. Muna ganewa? Ya ce saboda a yi aiki da hadisan manzon Allah. To wannan babin kafin mu wuce, wasu malamai masu rubutun littafin Sahih Bukhari madadin ittakhaza, babu man ittakhaza thiyabal haida siwa thiyabal tahara, siwa thiyabal tuhur, sai suka madadin ittakhaza a wani nusakh zaka ga an ce babu man a'adda thiyabal haid siwa thiyabal tuhur. Mun gane ba? Dan haka da a'adda da ittakhaza duka manansa ɗaya ne. Ittakhaza ya riƙa ko tarika, sanar kuma a'adda kuma yayi tanadi. Muna tare? حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام، شيني هشام الدستوائي، عن يحيى عن أبي سلمة عن زينب ابنة أبي سلمة عن أم سلمة قالت بين أنا مع النبي صلى الله عليه وسلم. أم سلمة تتشي نا kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama fi khamilati, wato a cikin khamila, mayafi. Kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallama muttaji'atun fi khamila, na kasance tare da annabi ina kwance, muna kwance a cikin wato mayafi. Hittu, sai jini ya zo mini, fansalaltu, sai na zare kaina, fa akhastu siyaba haidati, sai na ɗauki tufafina da nake sakawa na al'ada. Fa qala anufisti, sai annabi ya ce mini jini kika yi? Fa qultu na'am, sai na ce eh. Fa da'ani, sai kira ni, fattaja'tu ma'ahu, sai na kwanta tare da shi. Wannan shine mahallin shayi. Fattaja'tu ma'ahu fil khamila, sai na kwanta tare da shi a cikin wannan mayafi ne. Insha Allah ta'ala naktafi bi haza. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi akan babi na 24. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka karanta, abin da muka yi kuskure kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.